Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Tumbin Giwa. Shirin Tumbin Giwa tare da al'ummar Fulani. Waɗanne kaɗe-kaɗe ne Bafulatani yake da su, yake kuma alfahari da su?
Muna da kiɗi al'ada kamar yadda na gaya maka guda wajen bakwai, waɗanda wata ta yi kama da wata. Kai dai da kanka a matsayinka na Bahillacin Kano, Sokoto, Katsina, ka san maybe guda uku ko huɗu. Ka san doro, ka san sharo, ka san shaɗi. Waɗanga ina kyauta zaton da yardar Allah ka san su. Za mu fara da al'adun da muka kusantar da kanmu kansu nan Daular Usmaniya. Misali, shekarun da suka gabata ana haɗuwa a lokacin sallah, Hillani su tafi garkar sarki na gari. Sarkin nan ya nemi wani wuri sai ya yadde musu, sai su zanna su yi wata wasa wadda za su yi ta kwana 7 suna yi. Akwai sharo, wanda sharo zan ɗauro ka buge ni sai shekara ta dawo in rama, ko kuma in na rena ka ma in yahe maka. Ka buge ni sai in ce a'a, ni wannan ka tafi abunka kawai. To lokacin da na ce ka tafi, in ka tai kirari wani wuri, to sai ka ambaci cewa ka buge, ka ga abin da ka yi, ga bajintar da na yi, ina cikin zaruman da suka yi, ni ma ina tahi na yi. To kuma in muka yi, ka buge mu, muka samu ɗan jin bugun, to in muka tai muna yaba ma. Ba kamar mutum ya zo an yi abu ba sai ya ɓoye ya ta kirari. Shi Bahillace in ka bugai aka yi sharo ya bugu, domin lokacin da aka ɗaure awazunka da wannan zanin, to in an ka buge ka, kunhwa wurin ka yayi bororo ya taso, amma jini bai zuwa. Shi na sa za ka ji baka faɗi ba, baka ji ciwo ba, saboda ba jini, an hana jini kaiwa ga wannan wurin. To za a ɗaure. To idan aka yi maka wannan ɗauri, ka zo kana kirari, ka shigo, to wani ya ce zai buge ka, an ka yadda da ya buge ka, sai ya buge ka. To akwai kuma bugun bayan fage, in akwai reni, kana zanne baka shirya ba, ba komi, kawai sai in buge ka. Sai ka ci gaba da kirarinka. To kamar na ɗauro ne na shiga fili, don rama za ka yi. Amma kai baka ɗaura ba, baka yi komi ba, amma na buge ka, kana bayan fage kana kallo. Sannan akwai bugu na idan samari ne, ka zo ka ɗauro na ka yi komi, sai ni kamar abin da ake ce ma matar da nake nema aure, sai ta zo ta shiga ta ce a buge ta madadin nawa. Kaga ni na ga dama sai in ce na yahe. Ka fahimce ni? Domin duk wanda ka kirari yana kirari da gidansu da masoyiyar shi da sauransu. Domin banda Larabawa ba wanda ya hi mu mutunta soyayya. Don haka ga in ba yanzu ba, da wahala mu saki aure. Kuma da wahala ka ga Bahillace da mata huɗu. Eh, mata huɗu sai dai biyu ko ɗaya ko biyu, saboda yanayin da ya samu kai ne. Saboda muna da haƙuri irin wannan na zamantakewa. Duk matsalar da aka yi, sannan muna da aminci wa juna. Irin zargi da ke faruwa tsakanin zamantakewa na auratayya wanda ka faruwa ga wasu ƙabilu bai cika faruwa gare mu, sai dai wasu su zarge mu.
Wani kabila kaɗan ya ce a matanku suna gari suna talla. Amma shi Bihillace ya zo ya yarda da mata da zo gari halattatta ce, babu wani abin da zai faru. Akwai aminci wannan. To yana ƙara dangantaka. Sannan wajen wasanmu kuma ba mu wasa ta ƙiyayya wadda za a zo a ce ai sai na kashe wane kamar tauri ko wani abu. A'a, wanda duk kuka sharo da shi masoyinka ne in ka je abu nan. To akwai doro. Doro su kuma su ne suluɓa suke yi. Suna zuwa a musu takalmi na roba na fata, su sa musu rabaja, a zo ana Chinese. Then su kuma wani ya cure wani, wani haya, wani ya faɗi. To akwai shaɗi, za a zo ana shantu, a biɗi tsuma, a sa mata mai, a ɗaure ta, a sa ta cikin kicin. Cikin kicin hayaƙi yana ta bugunta, tana nan cikin man shanunta sai shekara. Sai ka ɗauko ta. In ka ɗauko ta, ta yi jajawur don dama da lalle da man shanu an ka haɗa an ka ɗaure ta. To ta yi sokin wannan man shanu, ba ta karewa, ba ta tarɗewa, ta wawwatse ta zama kaman kare. Haka ne ko? Kuma ita ba bulala ba ce, tsuma ce shekararra cikin abun nan. To ita za ka ɗauko ana shaɗi, kana tafiya ana shantu, kana rawa, ana bugunka. An ma kirari in kana da masoyanka ko 'yan uwanka ko wata yarinya ka su ne maka kari har ka kai inda za a tsaya. Amma kiɗi ake na shantu wanda Yogama da Sisa da Mallawa suka shaɗi. Akwai kiɗin kwamsa wanda ba kalangu ba ko ganga ta manoma ba ma bugawa. Kwamsa ko sheshe, a hude kare, a rarake shi mai gaba biyu, sai a bar gaba ɗaya tsakiya, nan sai a yanka, nan sai a yanka kamar kare rake, amma akwai guda lafiyayya, sai a hude ta. In aka hude ta sai a zo a biɗi wani icce ana sa, ana huda shi, ana huda shi har biyar. Za ka sa yatsunka, in ka ɗaga wannan abun da sautin busa zai ba daban, in ka sa na dama daban. To sai suna sheshe, suna busa da kara, ana sheshe. To muna mutunta wannan. Sannan ana sheshen nan kuma wasu ka haɗa da kara, in an ka ɗauko kare ka murɗe shi, ka caccage shi, ka cire toton, to in ka buga shi sai kamar wanda 'yan gambara ka amfani da shi, amma na da bambanci da 'yan gambara. Sai suna bugawa yana ƙara, wanga na sheshe. Sai wannan kwamsa da sauransu. Sannan idan muna wasa ba gari muka zuwa mu yi ba, sai dai inda hillani ka zama, sai a yi daɗe samarin hillani su zo sai yi wasan shi, sai na a ba da shanu da sauransu. Sai su 'yan matanmu da matanmu da yaranmu akwai wasan da suka yi ta farin wata. Su sun sani duk garin da hillani suke zanne nan zanne nan, to suna da wani wuri inda aka ce mahako, inda bai haki. Wannan 'yan matan namu in suka tai wasa, samari ba sa zuwa. Samari za su yi nasu gungu daban. Kaman ana wasa nan misali FCET na farin wata ne fa, sai an janyi an gami kowa ya kwanta, misalin ƙarfe 9 na dare zuwa 10 sai a fita wasa ga haƙo. To haƙon inda samari ka wasa, samarin misali unguwar Zabarma, Tudun Wada, za su haɗu duka wurin, sai a tafi, sai a tafi nan a ta abin da ya sawaka ta wasanni. Su kuma 'yan matan sai su ta wani wuri daban suna yin bojo ko wata wasa wadda za ki tafi da kaga Indiyan na yi, sai ki shawo iska ki zo sai a riƙe ki ki koma. In an ka kauce fa za ki faɗi, ko kuma wani abu daban, ko kuma dai gashi nan wasanninmu na al'ada kuma a koma kowa da an tashi zai tafi shi ɗaya bi hanyar gidansu, ba mai tare shi, ba wani abun da zai same ka na cewa a'a wani ya zo za a saci wannan yarinyar, ko za a ɗauki wannan, ko wannan ya iska ce, ko wannan, a'a za ta tafi za ta dawo. Kana da tabbacin kuma wallahi in ta tafi ba wanda ya isa ya neme ta wurin. Ana akwai tabbacin wannan, ana wannan wasa haka. Haka muke al'adunmu, haka muke wasanninmu.
Ya shugabancin Fulani yake gudana, musamman ma a da yake su ba ma mazauna wuri ɗaya ba ne, ba su nan ba su can. To amma ta yaya suke gudanar da shugabancinsu a haka?
Hillani al'umma ne wanda kowa shugaba ne, sai dai sukan yi biyayya ga mutanen da aka ambata shugabancinsu, kuma sukan so su yadda da jagoranci. Domin daidai da dabbobinsu, in ka isko Bihillace da sanuwa 10, to akwai shugaba cikin shanun shi.
Kuma zai san kowace irin ɗabi'ar dabbar shi. Wagga abin da aka ce mata, kowace da sunanta, shanuwan nan 10. Sannan kowace akwai wadda idan aka ɗaure su tana rarrafa ta je wajen dangwali ta ba ɗanɗanta nono. Za a yi gami. Akwai abin da bayan an janyi, in magariba ta yi, ga al'ada ta dabbobi na Fulani, in ka zo ka hasa wuta, lokacin da ka hasa wuta duk za su zo su yi da'ira wurin wutan nan su tsatsaya. Sai ka kama guda biyu kana gami, ka haɗa wannan da wannan sai ka ɗaure, ka haɗa wannan da wannan sai ka ɗaure. Ka gane ko? To kowace kuma ka san wadda idan ka haɗa ta da ita za su zanna lahiya. Idan ka haɗa ta da wata, to za ta tuninta a ta fitina, kai ka sani. To za ka yi wannan gami. To daga cikin gamin da aka yi, misali da nake baka na hikima irin ta Fulani da kamar yadda ka nemi shugabanci. To wannan sanuwa wata takan rarrafa ta rarrafa ta je wajen dangwali, domin dangwalin ba nisa gare ba. Nan aka gami, dangwali na wurin hajiya can wurin. To za a ɗaure 'yan maruƙa waɗanda da safe matan gida za su zo, kuma kowace mace ta san maruƙan da taka saki. Ƙila ke baki shiryo ba, uwar gida ta shirya da ta tai ta san nata maruƙa, za ta saki ta yi tatsatta. Lokaci ke kuma in ki zo ki saki naki. To akwai wadda ita rarrafa ta kai ta tahi wajen dangwalin sai ta ba ɗanta nono. Akwai wadda ba ta haka nan. Akwai wadda ka falji, abin da aka ce falji, kana kiwo sai ta ɗan tsaya baya. In ta tsaya baya sai ka tahi, bayan ka tahi sai ta zare, sai ta shiga gonan mutane. An san haka ne, an san ɗabi'arta. Kuma akwai wadda ba ta yi. To su shugabancin Hillani tun daga dabbobinsu har cikin gidansu, ko yaushe mu'amalarsu ba ta yi babu shugabanci. Akwai shugaba. To don haka ga gida akan yi muƙami wanda aka ce ma mutane janyiɗi ko arɗo ko januro ko rugga ko wani abu, duk sarautu ne wanda aka iya cewa wane arɗo ne. To arɗon ina? Arɗon wuri kaza. In ya zo kasuwa ba zai iya zuwa ya ta wannan kai da kawo, zai biɗi wuri irin yadda aka biɗi wannan wuri sai ya zanna. Duk wata matsala ta wannan wuri, kamar yadda na ka sani, to za a isko shi kuma zai sulhunta ta. Kuma da wahala ya magana ba a yi biyayya ga abin da yake ba. Kuma inda yake zama, wurin iccen da yaka zama, duk bihillacin da ƙasar nan ya san haka. Wani mutum baya zuwa bihillace wanda ya karɓa cewa bihillace ne ya sari wannan icce da gatarin shi, aka yi mishi hukunci. Ko ka kawo ma gatarin da ka san shugabannin Hillani suna zanna, iccen da ka san ana daɗo ana zama, kai ka zo ka sara mai gatari, ba zai yi ba. Sannan inda suka zama, yaransu ba sa zama wurin, za su ɗan ƙaurace musu saboda akwai wannan biyayya. Sannan akwai abin da ake yi kuma a matsayin shugabanci wanda bihillace ya girmama shi da shari'a. Don bihillace yana iya shari'a da kai daga nan har a lokacin da Allah ya anshi rayuwar shi, wani ya ɗora inda ya tsaya. Amma idan za a taru hillance, a sai hanyar hillanci, a raba goro, a ce an hidda shi, to ba zai lamunci haka nan ba, kuma dangin shi ba za su yarda da haka nan ba. Ce ai wane hillanci ya kore shi, ai an samu matsala, an raba goro a kan shi saboda ɗabi'u ne ko wasu abubuwa da ya yi, ko to wani abu ne na asha wanda zai ƙila in ba a hankali ba sai har ɗan ɗaga ya tashi daga inda yake. To muna da shugabanci, kuma muna biyayya ga shugabanci, kuma muna mutunta shugaba na kowane irin ƙabila in ka lura. Domin mu saboda tsaban mutunta shugabanni da muke yi, bihillace in ya zo gurin shugaba zai yi mashi ihsani, to sai sun keɓe. Baya ba shi, zai ce ai wannan Allah taimake ka ga wannan. Sai ya ce Allah yana ɗan son ya ganka. In an ka shiga ciki sai ajiye ma abin da zai ajiye in kuna ku biyu. Amma baya zuwa ya ɗauko abu ya yi barara ya faɗa saboda tsabar mutunta shugabanci. To muna da kyakkyawar dangantaka tsakanin jagora da mabiya, kuma muna mutunta ta wannan abu har yau. In ka duba tarihi wanda ya gabata na 14 Kingdom Jihad, ko? Arewa ta samu daular ta ta hannun Fulani.
Domin su zarumai ne, kuma mutane ne wanda kowa ke shawa a ce shi su ne. Ba wai ba wani mutum da zaka ce Bahillace ne ya yi baƙin ciki a wannan lokaci, babu shi. In ka yi abu mai kyau cikin al'umma, za a ce wani ai Bahillace ne, ai akwai kawaici gare shi. In ka yi abu wanda kowa ya ga sha, sai a ce ai Bahillace ne. Saboda mi? Saboda akwai kunya. Ana ko? Akwai kawaici, akwai abin da aka ce ma gudun labaku, gudun wauta. To lokacin da al'umma, lokacin da aka zo domin jaddada daula ta Usmaniya, mutanen da suka mara mashi baya, almajiran shi da mutanen da suka fita su jaddadar da manuhohin shi, Hillani ne. To sai Allah ya kaddari muna da son kai fiye da duk yadda ka sani, muna son kanmu. Sai mun ka ta kafa daula, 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 daula. Daga Sokoto sai muka yi daula uku. Muka ɗauki daula ta Gwandu, wadda ta bi Kontagora ta yi Kwara. Sarkin Kwara daga masarautar Gwandu ya fita. Muka ɗauki daula wagga ta Shehu Usmanu, wadda ta fito ta biyo hannan, don ba na manta hannan garin da wayonmu, mun san lokacin da aka kawo sarki ya riƙe nan daga Sokoto. Haka suka tafi har zuwa Bauchi, Gombe, aka ba da tuta. To ƙasashen nan sun samu karɓuwa, sun samu milkin adalci, sun samu tsari na tafiyar da shugabanci da na al'ada mai kyau a fillance.
Ya al'ummar Fulani suke gudanar da auratayyarsu?
Muna da hanyoyin aure daban-daban. Kamar yadda na saba muna daban-daban. Akwai waɗanda ake fesa ma madara. In an ka zo ba lalle ake sawa. A kunda madara a fesa, a yi buki, a yi alali, a yi ɓangali. Ɓangali kamar yadda na faɗa maka, za a zo a samu sa ƙato a yanke. Matar ba ta ci, mijin baya ci. Sun zargi abun mutanen da suna cewa in ka ci, ka ɗan ƙara shekaru, hannunka zai rawa ko kanka jikinka. To ana ƙaurace ma wannan kayan ɓangali ko kayan alali da sauransu ga ma'auratayya. Akwai kuma su waɗanda su idan za ka aure su, gidansu ake maka ɗaki. Kamar waɗannan Yagoma da na gaya maka, Bayagomen mutum. Su suka yi, da yake ba ɗaki suka yi ba, wani daɗo suka yi, su biɗi tsumoji, su kafa su yi su. In ka ga ɗakin su yadda ka ga ƙwarya, kuma portable, kuma in ka gan shi kai sai ka aza ba za ka iya shiga ba. To in ka shiga luxury da a cikin wannan ɗaki ya ishe ka. Amma za su ɗaya ka iya yin abun su da tsumoji suka yi ne. In suka tashi kuma lokacin lalura sai matar ta ce a tashi. To ciccire ɗakin aka yi kaf, tsumojin kuma a miƙe su sai a ɗaure a azama sa a tai wani wuri. Da an sauka, su sun ka sauka ga wuri, gobe suna gida. To matansu su ka yin gida. To akwai auren suluɓa waɗanda ka ajin mace ta ta zawarci ko kuma a ta zuwa biɗa saurayi uku ko huɗu ko biyar a ce ta yi, me ake ce mishi, ta goma shi. Kai, wance ta ta goma shi. To kamar yadda na ambata maka dai muna da wannan ɓangare, ɓangare, ɓangare. To kowane da yanayin ɓangaren shi. To in short dai, aurenmu da yake yana da tsari irin wanda muka samu karantawa ta addini, kusan ƙarshen shi duk yana faɗawa bisa ga wannan turba. Dole ne sai ka nemi mata ga uwayenta, sun ba uwayenka, da nan uwayenka su ba ta. To akwai wadda bayan an gama ba za ta zanna ɗakin ta ba sai ta haihu. Kamar waɗannan jinsi, wani jinsi daga cikin jinsinmu, in ka aure mata kullum kana iya ka fita yanzu kana nan, ko da kaka da ba ta nan, ta koma gidansu. To ba hushi kake ba ka ce ka sake ta komi, wani zai tafi ya tafi gidan, yana zuwa kuma mu dattiban gidan sun ka zo su sa a kamo ta, a sake dawowa da ita. Ta zo ku yi kuma kun zanna lahiya, ba liba la gobe sai ta ɓalle da tafiyanta. Kuma duk wanda yake raye, Bahillacin da yake raye yake kallon mu ya san haka. To akwai wadda kuma auren su aka yi kamar yadda aka auren Hausa. Za ta yi ta goma shi, a zo auren ta, a yi ta didima, a ta buki, a kwaso ta. Magana kuka ma babu. Ta je gidan mijin, shikenan ta tafi. To ko waɗanne mutane akwai yadda suka aure, amma dole sai an danganta shi da irin karantawa ta addini. Amma da ƙarshe zaman shine za ka ga akwai yanayin zaman. Zaman kamar yadda na gaya maka, wannan waɗanda ka wannan abu, Ban ce maka, ban so in ce auren mai gudun ma ta fi auren wagga da ka zanna. Domin ita mai gudun nan da ba kai kanka ba ta yarda da kai ba. Kai kanka da ka auren ta din cikin fitina kuke. Ba wai fitina ta zo ta bace ka ko a'a, minti 10 kana iya zuwa gidan ta tafi ta yi garge, kai kana gida za ka zo ka kimtsa ka dan hita ka saki shanu daga gargen ta wuce. Ta bar koran can a dawo da mahaifiyarka da kawo wanke ta ta yanka da wa ya tafi ya dawo da ita. To akwai amana, ba za ta iya yaudare ka ba, kuma ba za ta iya yin mu'amala cikin wannan aure da wani mutum ba, ba za a samu wani akasi ba, ille wannan lalura ce dama kuma kafin kai ka san da ita. Don haka auratayyar mu kuma ana samun sauƙi tsarguwa ta magabata na sanya kwaɗai ga wani mutum da ya auri ɗiyarsu fiye da wasu al'umma. Domin mu idan ka auri ɗiyar bihillace wanda a bihillace na ƙwarai, wanda ba sami bihillace wanda ya zo kila ya samu wata gurɓata, ai ba zai je gidanka ba. Uban matarka ya ta gidanka bai zuwa, uwarta ta je gidanka ba ta zuwa, sannan ba ta sa kayan da tabba ɗayanta. Sannan bihillace baya son ɗiya ta yi mashi wando da riga da jamfa. Mace a ce ai wani har zagin shi ake yi, a ce ai ɗiyar shi ta yi mishi waɗannan kaya, sai ga kullum abin da ya kaso ya taimaki mijinta da ita. In ko ta shekaru nawa bata mutu ba, shi dai abin da ya kaso shi ya taimake ta, ba ta taimaka ba. Inda bilace zai wahalar da kai ya kaɗa namiji, da radda ya haihi kaɗa namiji bisa bauta haka wa mahaifinka har da ka kowa ma Allah. Domin bilace yan shekara 40 bai kiwo. Yanzu nan in ka tashi ka ce ka isko mutum shekara ta 40 tare da shanu babu, sai dai in bai haihuwa. To yana ɗaya daga cikin ɗabi'u irin namu, kuma yana ɗaya daga cikin matsalar da muka samu wadda ta ja mana matsaloli, wadda zan yi amfani da wannan dama na cewa har yanzu su waɗanda suka samu shekaru su shiga a yi da su, saboda tsawata barin yara su ta su kiwo yakan kawo rashin tarbiyya, yakan kawo rashin yin kiwon da kyau, yana kawo ɓatawa zamantakewa, saboda suna da ƙarancin hankali. Su manyan sun ɗan zanna wuri guda sun bar yaransu.